Ibrahim Shekarau ko? Ba shi ne mai wani irin gemu? Ai ranar
Kafar mu Madugu, Madugu, kafar ga kafar mu Madugu, Madugu, kafar ga kafar mu Madugu, Madugu, kafar ga kafar mu Madugu.
Da ni na daɗe ban gan shi ba ko ban ji labarinsa ba. Sai kwanan nan sai na gan shi a social media. Yadda ma na gane shi shine maƙe murya. Ya maƙe muryarsa. Yanzu ya daina zancen jam'iyyar PDP. Ina jin dan ya san komai ku ya kusan kwaso ga yadda ya baki da ya daɗe ta. Wai sa baki yake yi akan abin da ya shafe ni, ya shafi gwamna. To irin wannan shi ne mutane wanda ba siyasa suke yi ba, suke cewa karewar rashin kunya tana gurin 'yan siyasa. Saboda ba rashin kunya ba, me ya kai kaza sa bakinta a cikin gam? Me ya kai ta? Me ya shafe ta? Sai dai saurara. Sai dai in kana da yawan rai, ba abin da ba za ka ji ba, ba abin da ba za ka gani ba. Da yawa daga cikin kunan kun san 2003, sanda zaɓe ya zo, harkar shari'a ta taso, duk inda ka zaga ba inda ake zagi ko ake magana sai gwamnatinmu, sai Rabiu Kwankwaso. Shari'ar da muka kaddamar ma, waɗansu a lokacin nan ma cewa suke ai dole muka karɓi. Maganganu iri-iri. Zaɓe ya zo, hayaniya ta taso, kun sa abin da ya faru. Buhari ya ci zaɓe a Kano. Haka shekara ta 2007, ni aka dakatar da ni PDP, na biyayya, makaryata daga a sabon ɗin nan ba za su ci ba. Makiya da sunan manyan gari suka tafi suka je suka haɗa da shugabanni na, suka kira ni suka ce karan na ci takarata, na ci firamare fiye da 70% na ƙuri'u, ni na ci, ragowar 'yan biyar suka raba ragowar. Amma a ƙarshe aka zo aka yi zaɓen, Ahmed Garba ma ya ci. Saboda haka wannan mutanen, wannan dai da yake maganar bai taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba. Ni nake gaya muku, kun gan su kuma ku gaya musu. Ba su taɓa cin zaɓe. Kuma an zo, ba na mantawa, ita kanta wannan zaɓen da aka yi na 2024, ba mun ba shi tiket ba. To ina jin duk tsallaka rijiyar da ne ta baya, ba zan iya tuna rijiyar da na tsallaka lafiya kalau ta baya ba kamar wannan tiket ɗin da ya tsallaka hanya da ita. Da Allah ya sa ya ci zaɓe, ai ina gaya muku, ku nan da yanzu fuskokin ku ba sun koɗe. Saboda irin cika baki da barazana da za a yi da su ne 'yan siyasar Kano, su ne shugabanni, su ne kaza. Wannan ya salam.
Ya taɗe shi wallahi.
Kamar inda wannan suke ƙoƙarin tsallaka hanya a kan kuɗi, kuɗi aka yi packaging ɗin wani abu, aka karɓa, aka dawo mana da tiket. Amma kuna ganin da zaɓe ya zo, me ya faru? Ba abin da har Supreme Court ba aka je da shi a kan shari'a. Bayan rubuta takarda ya bayar a wani.
'Yan Kwankwasiyya, ku gode wa Allah, ni dai ina ta godiya. Wannan dawowa ta Meku, musamman ma a wannan lokaci, ba ƙaramin darasi ba ne. Waɗanda suke ciki daɗi ya ishe su. Abin da suke ƙoƙari shine su gwada ɗaya gurin. Wannan wani lokacin sai kaga kamar asiri ne, wani lokacin sai kaga kamar rashin rabo ne. Musamman yara ga su nan a majalisa. Suka zo aka ɗauki tiket ba ɗarinsu, aka ba su tiket, aka yi musu kamfen. Jama'ar da aka tara, wannan mai kifi ɗin nan yana taɓo tarihi can baya, don mai gangin nan baya nan ne, da in ya so mu duka mun gangi da sai na nuna muku ne ba. Duk wannan mutanen tun daga SDP nan kusa an tara musu, sun ɗauka kyauta an tafi majalisa. Wanda da yawa cikin wannan rigingimu suna taimakawa ƙwarai, mai ɗauka hoton da daina, suna taimakawa ƙwarai wajen rura wannan rigima. Amma ka tambaye su, kai, kun san inda kuke, kun san inda za ku, an yi muku shiri, an yi muku mahalli, za a ba ku tiket? Su abin da suka ɗauka, wa'ancan mutanen sun san butuli ne, amma dai abin da ba su gane ba shine gogaggu ne a butulci wajen tsari. Ko an yi alkawari ballantana ma ba a yi ba, mafiya yawan sun ba duka baki ne ba da su. Saboda haka wannan kuskure ba kaɗan ba ne. Domin me? Domin ba za ka tambayi waɗanda suke ta hankoro tun da safe, tun da na zo jiya, kuma zan kwana nawa a nan garin, kullum karɓa al'umma muke yi maza da mutane masu daraja. Yanzu mutanen da suka yi magana ɗin nan, mazansu da mata, da waɗanda suka rako shi, ai kowa ka kalle su kaga akwai quality, akwai capacity. Yanzu kuka baje ku kaɗai ɗin nan ma, in na ce da 'yan Kwankwasiyya na dawa da kuka tara yanzu, ku dakata ku ba su mai kuɗin nan dama. Kuna zaton wannan yaran ya ba su. Saboda haka wannan zuwa naku ya yi mana daɗi, ba wai ƙarin da muka samu kawai ba, saboda yanayin lokaci. Kuma muna kira ga dukkanin mutanenmu masu ra'ayi irin namu, masu aƙida irin namu, su ci gaba da bin tsarurruka da ya dace domin a karɓe su a ward ɗinsu da local government, wa'anda kuma suka girma kamar mai kuɗin nan su shigo nan jiha a karɓe su. Kuma shi da ma haka rayuwa haka take tafiya, sai wani ya rasa wani yake samu. Idan rashin rabo ya tsaga, sai kawai mutum ya zama mahaukaci. Tiburan fa ba wai irin mahaukata da ake irin haka haka ɗin nan ba. Wannan shi ne abin da yake faruwa. A nan nake gode muku da 'yan ƙungiya da kuma wannan mutanen PDP da za mu karɓa. Saboda haka ya PDP na da, a sai na jira muku hula. Ai ne zan ce a da sai ka ji bismillah.